An sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji yadda rundunar sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar yin ruwan bama-bamai a maɓoyar 'yan tada ƙayan baya a jihar ta Zamfara da ke yankin arewa maso yamman ƙasar ta Najeriya a ƙaramar hukumar Tsafe. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin wasu tarin nasarori da dai jami'an tsaron suka sake samu wurin ƙwato wasu tarin makamai da kuma kama wasu tarin 'yan tada ƙayan baya, tare kuma da kama waɗanda suke baiwa 'yan tada ƙayan baya bayanan sirri, da dai artabun da sojojin suka yi a ƙaramar hukumar Tsafe da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dakarun sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe tarin 'yan tada ƙayan baya da dama a jihar ta Zamfara. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan ta'addan ne a wani samame da suka kai a maɓoyar 'yan bindiga da ke ƙaramar hukumar Tsafe a cikin jihar ta Zamfara. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zaga Zola Makama, shine dai ya bayyana mana haka a shafinsa na Twitter wato X. Ya ce dakarun rundunar ta ɗaya tare da haɗin gwiwar Operation Forest sun ƙaddamar da farmaki kan 'yan ta'addan ne a ranar Juma'a da ya gabata. Masanin ya ce an kai harin ne a maɓoyar 'yan ta'addan ne biyo bayan samun bayanan sirri na tsawon makonni kan harkokinsu a yankin, irin yadda 'yan bindigan suka jima a wannan yankin suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Dakarun sojojin tare da tallafin sojojin sama sun yi artabu da 'yan ta'addan, wanda hakan ya yi sanadiyar kashe da dama daga cikinsu, yayin da sauran kuma suka ari na kare suka tsere, wasunsu kuma suka gudu da harbin bindiga a jikinsu. Sojojin sun kashe 'yan ta'addan da ba tantance adadinsu ba a sammaman, yayin da wasu kuma aka kai musu hari ta sama yayin da suke yunkurin tserewa da shanu. A kuma zalika dai, duk dai a cikin jihar ta Zamfara, inda sojojin suka ƙara samun wasu gagarumin nasara. Rundunar sojin saman Najeriya ta yi ruwan bamamai akan mafakar 'yan tada ƙayan baya a rigan Mai Taru a arewacin ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar ta Zamfara. Ruwan bamabamai da jiragen sojojin suka yi a safiyar ranar Laraba ya hallaka tarin 'yan tada ƙayan baya da dama tare da lalata kayayyakin tsaro a sansanin nasu. Zagazola Makama, wani mai shari kan lamuran tsaro a arewa maso kudu. Zagazola Makama shine dai ya fitar da wannan rahoton a shafinsa na Twitter wato S. Rahoton Makama ya bayyana cewa harin mai suna Fansan Yamma ya biyo bayan bayanan sirri da sojoji suka samu kan 'yan ta'addan da ke shirin kai hare-hare a wannan ƙauyuka. Binciken farko na sojojin ya nuna cewa harin ya lalata ginin sansanin 'yan ta'addan da kuma tarwatsa shirin kai hare-haren da suka yi. Mazauna garuruwan da ke kusa sun ce sun ji fashewar bama-bamai tare da ganin hayaki mai yawa yana tashi daga sansanonin 'yan bindigan, wanda haka yake nuna alamun cewa tabbas jami'an tsaro ba ƙaramin nasara suka samu akan 'yan tada ƙayan bayan ba. Rahoton Makama ya ce wannan hari na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na karya lagon 'yan ta'adda da ke barazana ga zaman lafiya a arewacin ƙasar. Rundunar sojin ta ce za ta ci gaba da kai hare-haren sama don tabbatar da tsaro a yankunan da ke fama da rikicin tsaro, musamman ma arewa maso yamma. Ma'aikatan tsaro sun yi kira ga mazauna yankin da su bayar da haɗin kai wajen ba da bayanan sirri domin ci gaba da samun irin wannan nasara, tare kuma da ƙara ba wa jami'an tsaro haɗin gwiwa, musamman ma dai idan an ga wasu harbin bindiga a jikinsu, musamman ma waɗanda ba a yarda da su ba, a yi gaggawan kai bayanai da kuma rahoto kusa da ofishin jami'i mafi kusa. Haka kuma zalika dai, idan muka koma can jihar ta Neja, inda gwamnan jihar Neja Umaru Bago da tawagarsa suka tsinci kansu a wurin da 'yan ta'adda ke da iko a ranar Lahadin da ta gabata. Gwamna Bago tare da 'yan tawagarsa sun yi batan hanya ne. Gwamna Bago na jihar Neja tare da tawagarsa sun yi batan hanya ne inda suka tsinci kansu a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Igadi da ke ƙaramar hukumar Mashegu da Bangi na ƙaramar hukumar Mariga a cikin jihar ta Neja da ke ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Premium Times ta rahoto cewa gwamnan yana yin rangadi ne a shiyar mazaɓar sanatan Neja ta Arewa domin duba ayyukan da ake yi da kuma duba ayyukan da ake na ceton al'umma. Majiyoyi da dama, ciki har da waɗanda ke kusa da 'yan tawagar gwamnan, sun shaida wa gidan jaridar cewa ibtila'i ya kusa faɗa musu lokacin da suka tsinci kansu a wuraren da 'yan ta'adda ke da mafaka a yayin da suka nufi Kwantagora. Sun yi ɓatan hanya ne inda suka tsinci kansu a yankin Bangi da Igade, wanda yana ƙarƙashin ikon 'yan bindiga. Wata majiya ta kusa da gwamna ta bayyana cewa jami'an tsaron da ke tattare da tawagar sun gano cewa Yankin bai da tsaro, inda suka ba da shawarar su juya baya. A lokacin da suke ƙoƙarin juyowa ne su bi wata hanyar, sai 'yan bindigar suka buɗe musu wuta, amma jami'an tsaro sun dai fatattaki 'yan bindigar. Majiyar ta kuma ikirarin cewa jami'an tsaron sun hallaka wasu daga cikin 'yan ta'addan, yayin da sauran suka koma cikin daji. Sai dai gwamnatin jihar Neja ta bakin sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Balogi ta musanta aukuwar wannan lamari. Ibrahim Balogi a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X ya bayyana labarin a matsayin na ƙarya, inda ya ƙarya da cewa babu abin da ya samu gwamna da 'yan tawagarsa a lokacin rangadin, kamar dai yadda ya bayyana a shafinsa na Twitter. Haka kuma zalika da 'yan mu koma can jihar kudancin ƙasar ta Najeriya, a can jihar Akwa Ibom, inda da ya jami'an sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar ceto wani lauya wadda kira da suna Barista Emmanuel Ubangema tare da 'yar uwarsa daga hannun masu garkuwa da mutane. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom sun samu nasarar hallaka masu garkuwa da mutane uku yayin da suka yi musayar wuta tsakanin su. Rahotannin na nuni da cewa an fafata ne da miyagun a maɓoyarsu da ke ƙaramar hukumar Abak a yau a ranar Alhamis da ya gabata. Gidan jaridar Leadership ita ce ta wallafa cewa 'yan sandan sun ceto wani lauya mai suna Emmanuel Obengama, wanda darakta ne a ma'aikatar shari'a, tare da 'yar uwarsa da aka sace a ranar Laraba da ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom, ASP Timfon John, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika tare da cewar suna ci gaba da farautar sauran miyagun da suka tsere. Masu garkuwa da mutane sun yi wa Barista Ubangema da 'yar uwarsa kwanton ɓauna a hanyar Abak Ikot Abasi yayin da suke dawowa gida. Bayan haka miyagun sun kai su maɓoyarsu da ke Ikot Ibom, inda suka ɗaure su a wani rami na musamman. Rahotanni sun nuna cewa iyalan Barista Ubangama sun sanar da 'yan sandan nan take, inda kwamishinan 'yan sandan na jihar Akwa Ibom, CP Joseph Eribo, ya tura jami'ai domin su ceto su. Jami'an rundunar sun yi musayar wuta mai zafi da miyagun a maɓoyarsu da ke Ikot Ibom, kuma an kashe masu garkuwa da mutane har mutum uku, yayin da wasu suka tsere daga wurin, wasu kuma suka tsere da harbin bindiga. Bayan fafatawar, jami'an tsaron sun shiga maɓoyar inda suka gano waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin wani rami, kuma nan take suka ceto mutanen. ASP Timfon John ta bayyana cewa rundunar tana da kyakkyawan shirin magance duk wasu laifuka, musamman a lokacin bikin Kirsimeti da ke ci gaba da ƙara tunkarowa. Haka kuma zalika dai in mu ƙara dawa arewacin ƙasar ta Najeriya, a can yankin jihar Katsina, inda da rundunar tsaron 'yan sanda a jihar Katsina ta samu nasarar cafke Bashir Abdullahi, wanda ake zargin cewa ya damfara mutane kuɗi sama da naira miliyan 2.700. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da kama wani shahararren ɗan damfara mai suna Bashir Abdullahi. An kama Abdullahi ne a wani reshen bankin First Bank da ke tudun Katsira bayan wani ɗan sanda ya gano ayyukan damfararsa. Jaridar Leadership, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV ke karantowa, cewa Abdullahi ya shahara wajen sauya katunan ATM na mutane domin cire kuɗi daga asusun ajiyarsu. Bayanai sun nuna cewa Bashir Abdullahi ya yi amfani da katunan ATM guda 14 wajen cire kuɗi tsakanin naira 45,000 zuwa naira 900,000 daga asusun mutane daban-daban. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa an gano ya sace jimillar naira miliyan 2.7 daga wurin waɗanda ya damfara. Daily Post ta wallafa cewa hakan ya biyo bayan bincike kan ayyukan damfararsa a cikin bankuna da kuma bayanan waɗanda abin ya shafa. Rundunar 'yan sandan Katsina ta sanar da wasu nasarori da ta samu wajen yaƙi da laifuka a jihar, waɗanda suka haɗa da kama masu garkuwa da mutane, barayin shanu da kuma 'yan fashi. An kama wani da ake zargi da garkuwa da mutane mai suna Mu'azu Yunusa a Kankiya, wanda aka ce ya yi garkuwa da mutane biyar, ciki har da 'yar shekara 14 da wata matar aure. An bayyana cewa Mu'azu Yunusa ya jagoranci sace mutane a garin Mai Danko a lokuta daban-daban a watan Oktoba da kuma Nuwamba na wannan shekara da muke ciki ta 2024. Halin da ake ciki dai, rundunar jihar Katsina sun bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin al'ummar jihar Katsina suna cikin ƙoshin lafiya, tare kuma da ci gaba da ba da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen ɓata gari tare da 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan bindiga da ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Jami'an tsaron dai suna ƙara kira ga al'ummar su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin gwiwa domin fa tabbas da 'yan gari ake cin.